Abin da nake jan hankalin gwamnati, abu guda ɗaya ne ya faru. Kun yi sake, 'ya'yan zaki sun girma. Wannan yaran da kuke musu rashin adalci, wannan al'umman da kuke musu rashin adalci, dama abin da yasa ake zaune lafiya kalau a Nigeria, 75% na mutanen Nigeria jahilai ne. Shi yasa shugabanni suke bandin bandin su yi abin da suka ga dama, a zo a ce alasai ne ya zo da biliyoyi ya sata alangoro ranka ne, a ɗauki 10,000, 20, aje a zauna lafiya kalau saboda jahilci. To yau wayannan matasan, wayannan yaran, billahi lazi la ilaha illa huwa, yaran sun fi shugaban kasa ilimi da sanin me a duniya yake ciki. Wayannan yaran sun fi gwamnoni karatu, sun fi gwamnoni hankali, sun fi gwamnoni sanin me duniya take ciki. Saboda yau duniyar da muka samu na social media, na internet, komai tarwal ake gani. To wannan shi ya kawo mana wannan. So idan ba mu ankalta ba, wannan zanga-zanga in ba a je on 29 ba, wani 29 din a wani wata sai an tafi. Ku rubuta ku ajiye shi. In dai shugabanni ba su canja halinsu ba, dan Nijeriya ne ba aka samu zai shiga ya hau kwamfuta ya fasa duk bankunan duniya ya ɗauki kuɗi, ya shiga kamfanoni manya-manya na duniya ya ɗauki kuɗi. Dan Nijeriya aka samu ba. Dan Nijeriya ba yanzu ka samu yaro ƙaramin shekara bai wuce 15, 16 ba zai kera jirgi ya tashi sama. Kai kuma gwamna zo, me ka taba kerawa? Kai shugaban kasa, me ka taba kerawa? Me ka taba yi? In an baka kwamfutan ma kai baka santa ba. Saboda ka yau ilimin ya yawa, suna gani abin da yake faruwa a duniya, suna gani abin da yake faruwa a ƙasashen waje live. Saboda haka me zai sa mu samu zaman lafiya shine a dawo da adalci. Wannan kuɗin banza da kuke kwasa, wannan kuɗin banza da kuke cutan al'umma da shi, nan gaba wallahi tallahi ba zai yi ba. Dan dalili, duk dan da ya hana uwarsa bacci, to wallahi tallahi shi ma ba zai yi bacci ba. Ya za a halin da kasan nan take ciki, shugaban kasa ya ware 75 billion naira, 75 billion, wai dan me? Dan a siya wa sanatoci motocin hawa a ƙasar da wani ba zai iya ya ci abinci so biyu ba, a ƙasar da wani ba zai iya ya ci abinci so ɗaya ba, a ƙasar da saboda yunwa ana mutuwa. Wannan na estimate miliyan 70 da gwamnati za ta siyo shinkafa a matsayinta na gwamnati kuma ya kai na 75 biliyan. To duk inda a duniya zai siya shinkafa, shinkafa nan zai zo ya sauka mata a 50,000 50. Sannan kowane tirela a loda mata shinkafa 600, buhu 600, to za a samu shinkafa tirela 2,500. Za a samu shinkafa tirela 2,500. In state 36 muke da shi a Nigeria, kowane state zai samu tirela 70-70. Wahala ba zai ragu ba. Yanzu tirela 20 din da aka raba wa state state, billahi la ilaha, ba amma san ya shiga ba, balle a ce an raba wa talaka. Kai baka ga makwabcinka ya samu ba, makwabci makwabcinka bai samu ba, kai baka gani a kasuwa wani ya samu ba, ba wani talaka da raba shi aka yi a tsakanin. Akwai wanda ya ga abin da kudinsa shi ya siya. To a irin wannan yanayin kuke so wacce za a zauna da a har mu yaudari kanmu. Shi dan adam idan ka takura shi to ya fi dabba rashin hankali, ba kamawa take yi. Saboda haka.